Sanin kowa ne cewa sha'anin tsaro na ƙara taɓarɓarewa a arewacin Najeriya, musamman a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai kuma a 'yan kwanakin nan rahotannin nasarorin da jami'an tsaron ke samu kan 'yan bindigar suna ci gaba da fitowa fili, inda ko a kimanin makonni 2 da suka gabata mun labarto muku wasu ɓata garin da aka kama a jihar Zamfara da ke taimakawa 'yan bindigar, cikinsu kuwa har da jami'in hukumar farin kaya ta ƙasa, wato Civil Defense. Haka kuma a kwanaki 2 da suka shuɗe mun labarto muku wata budurwa da aka cafke akan hanyar ta zuwa daji wajen 'yan bindiga. A wannan karon ma jami'an tsaron 'yan sandan jihar Zamfara ne suka sake yin nasarar kama wata mata da aka bayyana sunanta da Hauwa Usman, wadda ta yi ƙaurin suna wajen bayar da bayanan sirri ga wasu ƙannenta biyu da ke cikin 'yan bindiga da suka addabi yankin Tsafe na jihar ta Zamfara. Ƙannen matar da aka bayyana sunayensu da Ali da kuma Hamza na daga cikin hatsabiban 'yan bindigar da suke da mafaka a dajin Manhaye, inda daga nan ne suke kai farmaki ga al'ummar jihohin Zamfara da Katsina. Mutum na biyu da aka kama shine Aliyu Mamuda, wanda shi kuma ke safarar miyagun ƙwayoyi da kayan abinci da kuma babura ga 'yan bindigar. A wata mai kama da wannan kuma, gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal ya kai ziyarar jajantawa ga iyalan jami'an tsaron nan na CPG ko kuma askarawan Zamfara kamar yadda aka raɗa musu suna, waɗanda suka gamu da ajalinsu a dai ita wannan hanyar ta Tsafe zuwa Funtuwa, bayan da 'yan bindigar suka musu kwanton ɓauna suka kuma yi nasarar kashe wasu daga cikinsu. A ziyarar tasa, gwamna ya jajanta musu tare da ba su tabbacin cewa za ya ci gaba da yaƙar 'yan bindigar har sai an kawar da su daga doron jihar ta Zamfara. Daga nan kuma gwamnan ya gwangwaje iyalan kowane ɗaya daga cikinsu da tallafin naira miliyan 1 domin su rage raɗaɗin rayuwar da kuma halin da suka shiga, tare kuma da tabbacin ba da tabbacin ɗaukar nauyin iyalansu.
Mai martaba, kamar yadda aka bayani, yau na zo wannan fada mai albarka ne don na ta'aziyya, na jajanta ma al'ummar Tsafe da kewaye bisa ga ibtila'in da ya faru 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce na wannan askarawa namu da muka rasa, wanda 'yan ta'adda suka musu kwanton ɓauna, aka kashe kusan mutum tara a lokacin. Da fatar Allah ya da rahama, Allah ya sa su yi kafara. Wannan abubuwa kuma da muke fama da su ba za mu dakata ba, kuma wallahi a tsaye muke, kuma da ikon Allah za mu yi nasara.
Insha Allah.
Nasarorin wallahi muna ganin su, amma kasa Allah ba mai dole, zai jarabce mu ta hanyoyi daban-daban. Saboda haka in muka riƙe imani na imani har ga Allah, wannan abu zai zo. Allah ya san zuciyar mu, kuma da gaske muke wallahi. Saboda haka Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa su yi shahada, Allah shi kare mu, Allah shi kare mu, Allah ya ba al'umma haƙuri wanda suka bari, Allah ya musu rahama, Allah ya kare mu. Abubuwan ba daɗi, amma ba yanda za a yi, haka abubuwan suke zuwa. Amma wallahi ba za mu fasa abin da muke, insha Allah za mu ci gaba da addu'a. Allah da za mu rinjaye wa
Insha Allah.
Wallahi ban da haufi ko kaɗan. Wallahi muna nan akan sai ma ƙara ƙarfi da muke samu abin da ya kamata insha Allah. Haka muna fata Allah ya rahamshe su, kuma al'umma wanda suka bari Allah ya ba su dangana. Abubuwa jarabawa ne wanda mutuwa na kan kowa, balle su kuma irin wannan aiki da suke yi shahada ne suke shahada insha Allah. Allah ya ji kansu.
Amin.
Dama dalilin da ya sa ce ya kamata, na san deputy gwamna ya zo da sauransu, na gani ma ya kamata in zo jajanta mana baki ɗaya. Allah ya rahamshe su. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
A wani labari kuma da tashar Sahel 24 TV ta jiyo burbushin faruwarsa da zafi-zafi, yana cewa har ila yau dai a ita wannan hanyar ta Tsafe zuwa Funtuwa, a daidai ƙauyen Kuceri, 'yan bindigar sun sake yin kwanton ɓauna ga shi kansa kwamandan askarawa Kanar Lawal Gusau, inda rahoton wanda ba mu tantance sahihancinsa ba ke nuna cewar ɓarayin sun yi nasarar harbinsa har an garzaya da shi a wata asibiti a jihar Kano. To a nan tashar al'umma Sahel 24 TV na ƙara addu'a da fatan Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a wannan yanki da ma ƙasa baki ɗaya.
Da fatan kuma za ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. A nan nake cewa da ku mu zama lafiya.